Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, so da yawa mukan manta abubuwan da suke biyo bayan rayuwarmu bayan mun bar duniyan nan. Alhalin kula da abin da zai biyo baya a doron ƙasa na ambaton abin da muka gudanar a duniya abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar musulmi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Imam Bukhari, Imam Bukhari ya yi babi sukunta guda mai taken babu sana'un nasi alal mayyit, babin da ke magana akan abin da mutanen kirki za su faɗi bayan mutuwar mutum. Wannan babi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa Imam Bukhari ya kawo hadithin da aka wuce da wata jana'iza, wata gawa, wanda mutane suka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wane ne, mutane suka yi ta faɗin alkhairi game da wannan mamacin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata har so uku. Sai na Umar radiyallahu anhu yana wurin tare da sauran sahabbai, suka yi shiru ba su ce komai ba, amma dai hankalinsu ya zo kan wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗe da jimawa ba kuma sai ga wata gawan za a wuce da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tambayan cewa wane ne kuma wannan? Sai aka faɗi sharri a kansa, alhalin wancan na farko alkhairi aka faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara maimaita wannan kalma ta ta tabbata har sau uku. A nan ne sai na Umar ya kasa jurewa, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wancan an faɗi alkhairi game da shi ka ce ta tabbata, wannan an faɗi sharri shi ma ka ce ta tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene wannan ta tabbata, me kake nufi da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan na farko da ka faɗi alkhairi aljanna ne ta tabbata a gare shi, wannan na biyu kuma azaban Allah da fushin Allah ne tabbata a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗin son rai, ba zai faɗi ba face umarnin Allah. Ya kai ɗan uwa, dole wata rana za ta zo wanda da ni da kai ba ma doron ƙasa. Menene abin da mutanen kirki za su faɗi game da kai? Menene abin da maƙwabtan da suka rayu tare da kai za su yi maka shaida? Menene shaidan da waɗanda ka shugabance su, ko mun ƙanƙantar shugabancin na a ofis ne, a rumfan kasuwa ne, a masallaci ne, a makaranta ne? Shin kana ga mutane za su faɗi alkhairi game da kai bayan mutuwanka? Shin kana ga ka kyautata alaƙanka da jama'a kamar yadda kake kyautata alaƙanka da Allah? Wannan dama ce da ya kamata mu yi tunani a wannan bagire na wannan hadithi, mu yi ma kanmu faɗa, kar mu rinƙa yaɗa abin da yake sharri ne a doron ƙasa, musamman a wannan zamani na social media wanda cikin sauƙi mutum zai yaɗa alkhairi, hakanan ta ɗaya ɓangaren cikin sauƙi mutum zai yaɗa abin da zai zama masa annoba a ƙabarinsa. Mutum yana ƙabari ana tambayan shi game da abin da ya bari a doron ƙasa. So da haka a matsayinmu na musulmi bai dace mu zamto kara zube, mutanen da suke a watse, ba su da manufa, ba su da asalin wato sanin da tuna dalilin da Allah ya halicce mu domin sa ba. Wannan na takaitaccen bidiyo ina so ne da ni da nake magana da kai da kake saurare na, mu yi ma kanmu hisabi, mu yi ma kanmu hisabi, domin lallai lahira gaske ce, kuma alkiyama gaskiya ne, kuma Allah ba zai taɓa saɓa alkawari ba. So da haka don Allah mu yi ƙoƙari mu zamto mutanen kirki, adalai, waɗanda suke da kyakkyawan alaƙa da Ubangiji, kuma wanda suke da alaƙa ta gari da bayin Allah. Ya Allah, kai mana ƙarshe mai kyau. Allah ka kyautata rayuwarmu. Allah kuma ka ji kanmu bayan mutuwarmu. Allah ka